أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya rayar da mu, ya sake gwada muna da ranmu da lahiyanmu don mu shaidi wannan historic event wanda muka yi, muka tsayo a nan a last year, muka kaddamar da rabon tallafi ko kuma kayayyaki na sallar Kirsimati don shagulgulan yin wannan sallah ta Kirsimati. Wanda yake da biye da mu, Honorable Special Advisor, zan ba manta ba, a shekarar ta gabata a irin wannan wuri muka gabatar da wannan launching da wannan kaya na dubban nerori, wanda na faɗa a last year gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad MON Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, wanda ya zo da tsari wanda gwamnatocin da suka gabata ba su taɓa yin irin waɗannan tsare-tsare ba. Duk wanda annan ya shaidi shekarun da suka gabata da gwamnatin da suka gabata, ana ba da kaya ne kawai kamar na ce a baya ga Christian Association of Nigeria. Amma zuwan mai daraja gwamna ya buɗe abun zuwa ga ƙungiyoyin Kiristoci na jihar Zamfara, wanda wannan abun a yaba ne, abun a taɓa mashi ne ga wannan magana da yake. Domin duk sanda wani shugaba ko wani mutum ko wata al'umma ta zo da wani tsari na cigaban al'umma, to abin a yaba ne. So masu girma special advisor da masu girma shugabanni, kamar da kuke gani, a bana gwamnatin jihar Zamfara ta ware buhu 2,500 ga ƙungiyar ƙungiyoyi, ko kuma in ce ƙungiyoyin Kiristoci ga baki ɗayansu na jihar Zamfara, wanda yake including ita CAN tana ciki, amma CAN is an independent body wanda ita na zaman kanta. Akan ware mata kaya cikin wannan kaya buhu 600 da kuɗi naira miliyan 5 da shanu 20, wanda a haka aka saba. Sauran kayan su ne za a sharing. Kamar na ce, gwamnatin Zamfara ta ba da buhu 2,500 na shinkafa ga baki ɗaya na a sharing ga wannan bodies ɗin. Sannan ta ware zunzurutun kuɗi naira miliyan 10 domin a raba da wannan ƙungiyoyi. Sannan ta ware shanu guda 50 domin duk a raba ga wannan ƙungiyoyi na jihar Zamfara. Wannan kusan abin a yaba ne. A cikin wannan ne za a ware ma CAN, kamar yadda na ce, kuɗi naira miliyan 5, za a ware mata shanu 20, za a ware mata buhun shinkafa 600. Wannan aka muka saba. Sauran kayan su ne za a raba ma sauran ƙungiyoyi na Kiristoci na jihar Zamfara. Da wannan nake roƙon Allah ya ƙara jagoranci ga wannan gwamna da wannan gwamnati, domin duk shugaban da ya kasance yana bin shari'a, ko wace wani addini kake yi, whether you are a Christian or a Muslim, mutum ɗan adam yana da haƙƙi, ka bashi haƙƙin shi, wani in terms of ka bashi haƙƙin shi. So wannan gwamna kusan da lokaci ya yi ya san wannan mai haƙƙi a bashi haƙƙi ne, shi ma ke kiran mu mu zo a aiwatar da wannan aiki. Don haka ina kira Kiristocin jihar Zamfara su sani wannan bawa Allah Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi abin da addinin Allah ya ce, ya yi abin da shari'ar Musulunci ta ce. Kiristoci suna da dama, suna da haƙƙi a ba su damammakin da Allah ya ce a ba su. Ba muna yi abun ba ne a jahilci, muna yi a ilmance. To muna roƙon Allah da ku dage da addu'o'i akan wannan bawan Allah, kan irin yadda dage duk shekara, tun lokaci sai ya damu na a zo a yi wannan aiki domin kuma ku samu walwala da yin shagulgulan sallah. Ina fatan Allah ya saka mashi da mafi alkhairi. Allah ya sa wannan duk wani Kirista mai kishin jiha, mai kishin ƙasar nan, ya yi kishi da wannan gwamna, ya kyautata mashi kamar yadda shi ma ya kyautata musu, domin sakamakon kyautatawa kyautatawa. Da wannan zan miƙa abun magana ga shi special advisor nawa, ko kuma shi special advisor ɗayan wanda da duk abin ƙari, ko kuma in yayi sai mu buga abun magana ga shi sakatare na CAN wanda yake wakiltar chairman nasu. Daga baya Sai mu ba chairman na Christian Campaign Association on behalf of all the association na Zamfara State domin su gabatar da godiyarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da suka yi. Ni ba wani jawabi zan yi ba sai godiya ga mai girma gwamna, domin a 'yan jaridu idan za su tuna ranar da muka yi presentation na budget namu a majalisar dokoki, mun bayyana cewa mun nemi buhu 2,000 wurin gwamna. So duba da irin adalci na mai girma gwamna da kuma kyautata ma al'umma waɗanda yake shugabanci, ya nuna cewa buhu 2,000 sun yi kaɗan, sai ya mai da su buhu 2,500. Wannan abun yabawa ne ga mai girma gwamna. Abu na gaba, ya kamata ko kuma mai girma gwamna da biki. Lokaci ne na siyasa, lokaci ne da jihar muke buƙatar addu'a. So ya kamata mu mayar ma mai girma gwamna da biki na wannan karramawa da yi wanda bai taɓa yi ba. Kuma ina miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamna, domin wannan ya zama tarihi a gare ni. Tunda aka gadi wannan directory daga Sokoto har zuwa yanzu, ba wani special advisor da ya taɓa samun damar da mai girma gwamna ya bani domin gudanar da wannan aiki. Ina godiya gare shi, kuma ina godiya da Ubangiji Allah ya bamu nasara na zaɓen da muke fuskanta, ya ƙara mai girma gwamna lafiya, ya kuma muna jagoranci a shugabancin. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mai albarka, a kamin na kara gaba, ina so yi godiya ga babban darakta na wannan ma'aikata da ke jagoranta, Honorable Aliyu Sani Biki, kasancewar shi jajirtacce, a mutum mara kasala da kuma mutum da ke dagewa ga cewa an yi kunya. Ba tare da dogon bayani ba, ina sa ran cewa duk bayanin da ya kamata a yi, a babban DG nawa da abokin aiki na Honorable Dan Sadau sun riga sun gabatar da shi. Amma abin da nake so in kara shi ne, ina so in kara kira ga 'yan uwanmu wanda suke za su amfana da wannan kayayyaki da cewa su riƙe amana. Duk da abokina ya faɗa, to a riƙe amana. Ina so ku fahimci cewa mai girma gwamna Honorable Bello Muhammad Matawalle mutumin kirki ne, kuma mutum ne wanda ke tahiya da zamani. Daga baya, kwanakin baya, maybe shekarun baya, za a ce a wannan zai ce a to ai Kirista nawa ke akwai Zamfara. To Honorable Bello Muhammad Matawalle mutum ne wanda ya fahimci me ake kira mulki. Idan kun fahimci ni, Nigeria secular state ne. Nigeria state ce wadda take ba musulmi kawai ke da ita ba, da musulmi da Kirista da pagan, kowanne iri akwai. Saboda haka wannan dagewa da ƙoƙari da hoɓɓasa da mai girma gwamna yi domin ya ga cewa Kiristoci su ma sun amfana da tallafi daga gwamnatin a jihar Zamfara, abu ne na yabawa, abu ne na girmamawa, abu ne na karama. Saboda haka ina kira gare ku da babban murya da ku yi ƙoƙari ku riƙe amana. Malam Bahaushe yana cewa mai da buki ibada ne. Mai girma gwamna ya hoɓɓasa domin ya ga cewa ya sa haske, domin ya ga cewa ya sa murna ga fuskokin al'umma wanda suke ba musulmi ba, wanda suke kiristoci a cikin wannan jihar. Saboda haka ina kira gare ku, musamman shugabanni, da a ci gaba da watsa wannan abu, sannan a koma gida a sanar da jama'a makasudai da manufofi na Honorable Bello Muhammad Matawalle. Kamar yadda ku sani, zaɓe yana zuwa ba da daɗewa ba. A wannan abun da kuka gani, abokin aiki na ya yi magana akan cewa ya nema buhu 2,000. To sanin irin mai gidana, ina da yaƙini ba 2,000 ba, idan Allah ya yarda mai girma gwamna ya dawo, to zai iya ba da 10,000 ma domin a samu rai. Mai girma gwamna ba mutum ba ne wanda yake da tsantseni in ta kawo ga abin da zai amfana da al'umma. Alhamdulillahi, wannan abu ya zo hannun kuma wanda ka iyawa. Kamar yadda na faɗa da farko, mai girma DG mutum ne jajirtacce, kuma mutum ne wanda ya tabbatar da cewa yadda aka ba da abu ya kai. Wannan wanda duk ke bin kafafen sada zumunta zai shaida wannan abu, zai mai wannan abu nan. Kuma ina fata cewa yadda aka yi wannan abu, Allah nuna mana a yi wannan Kirsimati an gama lahiya, Allah nuna mana zaɓe ya dawo a dangwale mu Honorable Muhammad Bello.
Cewa assalamu alaikum, na gode.
A madadin shugaban wannan ƙungiya ta Kiristoci ta jihar Zamfara, Reverend Father Iliya Ibrahim Tsiga, kamar yadda 'yan uwa suka magana, za mu yi godiya ne, za mu godiya mu mata kasa, domin tun lokacin da ya hau wannan mulki, shi His Excellency Bello Matawalle yana mana wannan agaji duk kusan shekara. Bara kamar haka muna nan muka karɓa, kamar da aka wannan flag off, haka ma muka karɓi wannan kaya. Saboda haka, a madadin Kiristoci na jihar Zamfara, muna nuna godiyanmu ga waɗannan kayayyaki da aka bamu. Kuma kamar yadda wani ya magana ya ce amana ce, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa waɗannan kayayyaki da aka bamu ya isa ga waɗanda ya kamata a ba. Sannan kuma kamar da wani ce, muna yi mashi addu'a kullum ma muna cikin addu'a, amma za mu shiga da yi masa addu'a yadda Allah zai ba shi nasara cikin shugabanci da yake yi. Sannan kuma za mu shiga da addu'a domin ƙasarmu Najeriya da jihar Zamfara gaba ɗaya, musamman akan wannan insecurity, waɗannan mutane da suka addabi wannan ƙasa tamu, yadda Ubangiji Allah zai taɓa zukatansu, in suna da rabo su tuba, in kuma ba su rabo, mu bar komai ga hannun Allah, bari shi Allah ya maganin su. Saboda haka, a madadin duka Kiristoci na jihar Zamfara, muna godiya ƙwarai da gaske akan waɗannan kaya da aka bamu. Ƙungiyoyinmu na siyasa da mu kan za mu haɗa hannu da su domin su zagaya, mu ba su kuma dama a duk inda za su shiga a madadin Kiristoci na jihar Zamfara. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, bar Ubangiji Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya taimake shi. Muna godiya. Na gode.
Kamar yadda ka ambata, wancan shekarar da ta wuce haka nan ma aka kira mu, aka zo aka yi flagging off, aka ba da kaya muka raba ma jama'a har zuwa lungu-lungu, sako-sako, ko'ina. Yau kuma ka sake kiran mu, wanda yake lokaci ta yi, amma abin sai ya kawo daidai ga daren da za a yi mai ceto. Kenan bikin nan da za a yi tana da haske sosai. Saboda haka godiya za mu yi. Dare ta riga ta yi, don haka ba mu zo da coordinators namu na local government ba da kasan su duka, amma muna tabbata maka, kamar yadda shi mai girma ya yi magana, amana aka ba mu, kuma amanan nan za mu iya kan ƙoƙarin mu ganin cewa kowa in har ma ta kai ga mu ɗauka hoto inda za mu kai ku gani, za a kawo a nuna muku. A matsayina na chairman APC Christian Campaign Organization na Matawalle and others, yana son haɗa maka cewa duka kungiyoyinmu na siyasa ƙarƙashin wannan body ɗin, ko ga jiya mun yi meeting a office, mun sake mai da strategies inda za mu shiga mu yi campaign, inda za mu kai abin da ya kamata a yi ga mutanenmu su fito kwai da kwarkwatansu ranakun zaɓe su zaɓi jam'iyyar APC. To yanzu amana nan da kuka ƙara bamu za ta ƙara haske, saboda yanzu muka sake kiran su muka ce to ga kayan Kirsimeti. To wannan ma siyasa ce kuka yi wanda yake da kyau sosai. Yanzu wanda za ka kai mai magana ka ce ga goro, kun san abin da goro yake yi. Da haka muna godiya. Godiyanmu muka ce za mu ci gaba ba iyaka. Godiya dai kawai, muna ta godiya kullum. Da haka Allah Ubangiji ya taimake mu. Shi mai ceton da aka haiha mana yau ya kawo mana salama ga duniya, ya sa mu zauna lahiya. Muna godiya kullum. Kamar yadda shi mai gida ya magana, al'umma tafiyar da ita mutunci ne, da musulmi da krista da har mara addini ma Ubangiji ya halce mu. Don haka ana ba mu abubuwan nan, mu ba a raba mu cewa mu ba yan gari ba ne ko ba kaza kaza, a'a, identification ne.
Kuma ya kamata mu yi, kuma kullum cikin addu'a muke ma shi mai daraja gwamna, don Allah shi ƙara ba shi hawa ta biyu. Amma jama'a ku sani, in mun yi addu'a ba mu hito mun je mun jefa kuri'ar tamu ba, abin banza ne. Da haka za mu hito kwai da kwarkwata, na maka shaida yau za mu iyakan ƙoƙarin mu gani ya dawo, saboda wata ran ba buhu 2,500 za a bamu ba, kila buhu 10,000 da miliyan 100 za a ce gashi da shanu barkatai, a je a yi buki. Da haka Allah ya saka mashi da alheri. Kun da kuka ɗauka wannan ɗawainiya na kiran mu cikin wannan lokaci ma, Ubangiji ya saka muku da alheri. Muna tabbatar muku za mu yi abin da ya dace don kowa ya ji daɗi. Allah ya taimake mu duka.
Abu mai farin ciki yau, abin da ban taba kasance ba yau na kasance. Musamman ina yi muku godiya. Fata Allah zai sa gwamna ya ci gaba, zai bar ku wannan kujera. In ya bar ku wannan kujera, mu ba za mu samu tsatsaguwa ba tsakaninmu. Kun warware mana tsatsaguwa, to abin farin ciki ne gare ni. Ni ba bako ba ne a wurin gwamna. Gwamna kuma ya saba bamu. Lokacin da ina youth leader nashi na campaign, mu ba mu san cewa zai zama gwamna ba. Maradun ba inda ban shiga ba ni. Ya ba mu buhu 100 na shinkafa. A rediyo kawai ne ya magana, ya turo mana through Malaki Dan Goga. Gidan shi muka je muka anshi kayan nan. To ba sabon abu ne gare shi ba. Muna fata Allah zai bar mana shi. Ya yi mana alkawari ya shiga ba zai manta da mu ba. Muna gan alamun a kasa. Allah ya ba shi daman ci gaba da irin wannan abu. Kuma ina roƙon Allah, wanda ya sa a gaba suna rike da amana, ya rike su hannu biyu. Domin mu muna wahala mu ga wayannan abubuwan. Amma protocol, special advisor, Allah ya sa muku albarka. Muna fata mu za mu rike amana. Kuma ni ban taba tafiya gida ba ban jefa kuri'a ba. Ko me ake yi, da ni ake jefa kuri'a. Kuma haka kuma da ni za a jefa kuri'a. Insha Allah muna tare da shi 100%. Kuma muna mai da sako mu cewa muna godiya. Allah ya bar mana shi lafiya. Allah ya kare shi. Allah ya kare ku duka. Ubangiji ya taimake mu.
Allah adda kasa, kuma Allah ya bashi iko ya zauna a kasa kuma ya yi mulkin. Allah kuma ya bashi iko mulkin. Ku kuma ku rike amana. Ku rike amana kamar yadda kuka rike. Gaskiya duk wanda ya gyara tuwon shi, dole ne zai sai da tuwon nan. Ba wanda zai yi complain. Idan ka ji mutum ya yi complain, maybe an cika gishiri ko an cika wani abu, kaga tuwo bai ciwuwa. A kashin gaskiya, ni ina godiya kwarai da gaske, musamman Dansadau. Ni na share kujeran da ka zauna. Ni na share kujeran da ka zauna. Kuma na gaya maka, na ce maka ina da matsala, ba ni kaɗai ba, mata da dama. Kullum muna shanya kanmu a pension office. Mazaje mu sun rasu sun bar mu shekara 15 bana, ba labari, ba aike, ba aikawa. Don Allah gani a gaba gare ku. Ba zan durkusa muku ba, saboda in na durkusa muku kamar na zage ku ko na yi muku ba daidai ba. Amma ina roƙonku, don Allah ku tuna da mu gwamraye. Don Allah ku tuna da mu gwamraye. Akwai marayu. A ba mu hakkinmu. Ku tambaya don Allah, ku taimake mu. Ku yi magana a kanmu don Allah. Allah kuma ya ba mu nasara.
Kayan daga bisani mu ce abin da muka ambata ko kuma ababen da gwamnati ta yi bayani ko ta bada, akwai shanu ciki. Idan mai karatu yana fahimta, kamar yadda na ce muna yin flagging off ne, so ya kamata duk abin da muka faɗi mu gan shi a ƙasa. Bature yana cewa action speaks louder than voice. To ga shi sakatare, ai shi shugaban su gaba ɗaya. Yana da samun koyar yawa. So jama'a, kamar yadda kuke gani, mun hannunta wayannan kuɗaɗe da wannan abinci da wannan shanu da wayannan bayin Allah domin shagulgulan sallah da aka fara yau, domin Yau ina ganin yau ne wash night ko?